الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Da shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na shidda a cikin wannan wata mai albarka, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da shidda har yau ga wata na uku, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, jiya tafsirin dare mun shiga Suratul Kahfi, mun kwana daidai aya ta 10.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu isa wannan matasa Ashabul Kahfi, kamar yadda mun kaɗan soma bayanin su jiya, wanda suna ɗaya daga cikin ɗayan mayya-mayyan wannan ƙasar tasu, ƙasa ta Rom. To gashi Allah subhanahu wata'ala ya tattara su ƙarƙashin tauhidi, imani, kaɗai ta Allah shi ɗaya da bauta. Ga su sun baro al'umma, sun baro mutanensu, har gashi Allah ya tattara su a cikin wannan kogo, da yadda sun ka faɗi cewa addu'ar da sun kai lokacin da sun ka shiga cikin wannan kogo, da Allah ya karantar da mu idh Awal fityatu ila al-kahfi fa qalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.
Na'am.
Allah ya ce tuna wannan sawar samari lokacin da sun tattara zuwa ga wannan kogo domin tsira da addininsu. Shigar su ke da wuya cikin wannan kogo, Allah ya ce faƙalu, sun kai addu'a sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahama, Allah ka ba mu rahama daga gare ka, wa hayyi ilana, kuma ya Ubangiji kai mana tattale, min amrina, a cikin wannan al'amarin namu, kai mana tattalan rashada, shari'a, mu samu shari'a cikin wannan al'amarin namu, mu samu mafita wadda za mu samu mu tsira da imanin mu, tsira da addininmu. To wannan addu'a ke da wuya, sai Allah ya karɓa musu wannan addu'ar. Shi yasa Allah ya ce, ai da za mu tashi a kai.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
To suna yi wannan addu'a, maluma sun ce za ka kaddara cewa fastajabna du'a'ahu, sai mun ka karɓi addu'arsu. Allah ya ce sai mun ka karɓi addu'arsu. Shi yasa sai Allah ya ce fadarabana, sai mun ka buga, ala adhanihim, akan kunnansu, Fil kahfi, a cikin wannan kogon da suke.
Na'am.
Allah ya ce mun ka buga ga kunnansu sinina adada, sai da sun kai shekaru ma'abuta adadi da yawa. Nan da Allah ya ce fadarabana, kamar mun liƙe kunnansu ne. Kun gane ma'anar liƙe kunnen? Ma'ana mun liƙe kunnen su ga kwana. Shi yasa kwana in zai fara kama mutum, da kunne yake fara kama, yana fara shigowa ta kunne, sai shi mutum ya shi kamar ya rage shi, sai shi kamar wani ɗin ne yake shi. Daga nan har ya fara hamma, har kwana shi taushe shi. To kaga idan mutum ya kwana yana shi, baya shi ko ba ka ba? Saboda kunne an liƙe su, baya shi. Shi yasa sai Allah ya karantar da mu nan da Allah ya ce wa darabana, kenan an buga akwai kunne, Allah ya liƙe kunnansu, ma'ana Allah sai ya musu kwana. Kwanan da sun kai, Allah ya ce sai da sun kai shekaru sinina adada, shekaru ma'abuta yawa, shekaru da yawa. Za mu gani shekara 300 har da shekara 9, daga a kwanta ko daga a zamna da an jima a ci gabar tahiya, tunda sun shiga ne da maraice cikin wannan kogo, na cewa idan dare ya ci gabar tahiya. To amma ga abin da Allah ya kasance gare su, Allah ya buga musu kwana shekaru masu yawa. To gaba Allah ya ce mi?
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
To bayan duk wannan shekaru da sun kai, shekaru 300 har da shekara 9, Allah ya ce summa ba'athnahum, sai mun ka tayar da su bayan wannan dogon bacci da sun kai. Allah ya ce lina'lama, domin mu san, ayyul hizbaini, a cikin ɓangarorin bi na al'umma, saboda za a samu jayayya cikin sha'aninsu, adadin shekara nawa sun kai, adadin iya tsawon wani lokaci sun kai. To Allah ce mun tayar da su ne domin mu san ayyul hizbaini, wace wani ɓangare ne daga cikin bangarori guda biyu, ahsa ya lisa heli ma labithu, na adadin zaman da sun kai, amada, wannan tsawon lokaci da sun kai. Allah ce domin mu sani cikin bangarori guda biyu waye gaskiya, wane ne sa haƙiƙanin adadin zaman da sun kai. To wannan ɓangarorin guda biyu, maluman tafsiri su yi magunguna a kansu.
Wasu sun ce idan ka dibi zahir wannan aya, annal hizbal wahida humul fityatu izzannu labisu qalilan. Wasu ka ce ɓangare guda daga cikin bangarori guda biyu da Allah ya ce ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, ɓangare guda su ne dai Ashabul Kahfi. Idan ka dibi zahirin aya ko idan ka dibi zahirin wannan kissar tasu, saboda za mu ga da Allah ta da su zaton sun kai dan zaman da sun kai kaɗan ne, kaga su kansu ba san adadin zaman da sun kai ba. Bangare na biyu kuma su ne mutanen garin, su ne mutanen garin da labarin su Allah ya bayyana su kamar da za mu gani, wa asarna alaihim, mutanen gari Allah ya bayyana musu sun gansu. To yanzu su kansu tarihi suna ta lisahin tun zamanin wannan sarkin da yasa sun ka gudano akan addinin su, ai shekara kaza ne. Kaga su Ashabul Kahfi suna cewa shekara kaza ne, su mutanen garin suna cewa shekara kaza ne. To tsakanin su Ashabul Kahfi da su wannan mutanen garin, Allah ce domin mu san wane ne daga cikin sun kai lisahi lisahi, sun kai kiyaye lisahi adadin zaman da sun kai. Zance na biyu maluma sun ka ce wannan hizbai ne dukkanin su ɓangarorin kahirai ne, ɓangarorin kahirai da sun kai jayayya dangane da adadin zaman da Ashabul Kahfi sun kai. To Allah ya ce domin mu san wani su ne ma'abuta gaskiya. Zance na uku sun ce wannan duka hizbai ne kin duka mummunai ne. Tsakanin mummunai ɓangare biyu na mummunai su yi saɓani, wasu na cewa adadin tsawon shekara kaza sun kai, wasu na cewa adadin tsawon shekara kaza sun kai. To duka dai za mu gani wannan jayayya idan mun ɗauki zance na ƙarshe daga cikin malumman tafsiri shine dai tsakanin mummunai da wanda suke Yahudu, domin Yahudu suna jayayya da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam dangane da su Ashabul Kahfi, suna ganin kamar sun yi manzon rahama sana haƙiƙanin labarin Ashabul Kahfi. Ha Allah zai karantar da mu san ƙarshe na cewa da shi ƙara jayayya da su, ya bar su kawai. To shine Allah ya ce thumma ba'asnahum lina'lama ayyul hizbayni ahsa lima labithu amada. Sai Allah ya ce nahanu
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce nahanu, Allah ya ce mu ne su Allah, naqussu alayka muke labartawa gare ka, naba'ahum labarin wannan Ashabul Kahfi. Allah ya ce mu ne masu labarta maka labarin su, kissa su, bil haqqi da gaskiya. Duk abin da an karantar da kai na wannan Ashabul Kahfi, Allah ya ce gaske ne, kar ka yi shakka, kar ka yi kwankwanto. Allah ya ce innahum fityatun, su wannan Ashabul Kahfi Allah ya ce samari ne. Allah ya ce su samari ne, amanu bi rabbihim, da sun kai imani da ubangijinsu. To wannan imani da sun kai, Allah ya ce wazidnahum hudan, sai mun kara musu shari'a. Allahu akbar. Ya ku matasa, mu yi godiya ga Allah. Ga matasa Allah yana jinjina musu, Allah yana karantar da su samari ne, samari ne wanda sun kai imani da ubangijinsu. Allah ya ce sai muka kara musu shari'a. Ashe addini yana alfahari da samari, ta yadda an zo da su akan wannan siga innahum fityatun, wanda kaga ashe mi ya kamato ga samari su yi kwaikwayo da irin wannan mutanen kirki, su yi kwaikwayo da irin wannan mutanen kirki, ta yadda Alkur'ani yake ambaton samari, yake ambaton samari. Hatta gudi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da yawa wanda sun ka kama wannan da'awa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sun ka kama cikin karantar da al'umma da an kai ta yi, samari ne da yawa, samari ne. Kuɗi ba su Mus'ab bin Umair, yadda sun ka ba da rayukansu sun zo garin Madina yana karantar da al'umma, yaro ne matashi ko aure bai da. To haka matasan sahabbai wanda sun ka ba addinin ba mu addinin Allah goyon ba suna da yawa, suna da yawa. Duk inda za a tare da su ake, ko aure ba su da, ana ta taya addini tare da su. Abdullah dan Mas'ud ya faɗa yake karantar da cewa Wani lokaci annabi ya faɗa gare su, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wannan an tafi gazuwa ne wannan ya faru da a karantar da mu sahabban nan matasa duk inda annabi zashi suna tare da shi. Kudi yaƙin Badar da an kai, matasa ha abin ya zangarrama tsakanin matasa da lattizawa. Bayan yaƙin Badar an kare, matasa suna cewa ai mu ne wanda sun ka kutsa, su ne sun ka kutsa ma yaƙin nan. Lattiza suna cewa ai to mu da goyon bayan mu na, mu mun ka taba ku shawarwari, mu mun ka taimako gwade ga inda za ku yi. Kaga wannan me yake karantar da cewa duk inda an ka kutsa tare da matasa, tare da su an ka gina wannan addini. Kadiba Qur'ani ya karantar da wa hatta Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya gwagwarmaya ga al'ummominsa, al'ummomi daban-daban masu bauta abubuwa daban-daban, yana yaro ne matashi. Lokacin da ya karere gumaka yana matashi ne, hasun ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kaga sami'na fatan, ba sami'na shaykhan ba, sami'na fatan, mun ji wani saurayi samari. To kaga ashe matasa lalle mu ba addinin Allah ba abin da mu ƙara ba shi goyon baya. Shine Allah ya ce innahum fityatun, lalle su samari ne, wasu irin samari ne, amanu bi rabbihim, da sun kai imani da ubangijinsu. Wannan imanin da sun kai, Allah ta wazirnahum hudan, sai mun ƙara musu shari'a. Daman shine rahama ta Ubangiji, idan kan nemi shari'a kana akan shari'a to Allah ƙara mai yake yi. Wallazina hatadaw zadahum hudan liyazdadu imanan ma'a imanihim. Shi yasa kullu ake son mutum kasance akan tafarki mai kyau, tafarki mai kakke, sai ga kullu Allah yana ƙara kimtsar da kai, kullu Allah yana ƙara sa ma son abin. Kaga imani na ƙaruwa, alamar imani na ƙaruwa kenan. Allah ka da imani cikin zuciyoyinmu. Na'am.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
To abin da ke ƙara tabbatar ma cewa lalle Allah ya daɗi imani cikin zuciyoyi wannan matasa. Dan gashi yanzu an kiraye su gaban wannan sarki kamar da muka muku bayani jiya. Wannan tun gabanin su baro garin ne labari ya zo ma sarki cewa matasan garin ga wasu daga cikinsu ga aƙidar da sun karika. An ce a ta abin na zo da su. Kuma abin mamaki da an ka bincika duk wannan suna daga cikin ɗaya mayya-mayyan gari, duk cikin ɗaya mayya ne. Kaga ga duniya kuma ga imani. Kuma duk wannan dukiyar ta gidajensu, duk wannan matsayin na gidajensu bai hana musu biyar tauhidi ba, bai hana musu kaɗai ta Allah shi da bauta ba. Kun ga ai wani lokaci in daɗi ya yawa yana kawar da mutum akan gaskiya ko? To su ga gidan ga matsayinsu, amma kuma duk sun ka baro wannan daɗin. Irin misalin da muka yi muku na Mus'ab bin Umayr, shi ma haka ne gidansu, ya baro duka wannan jin daɗi, imani kawai. Saboda daɗi na duniya in dai dan shi ne kawai babu addini, to an halaka, an halaka. To shi ne Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, Allah ya ce mun yi ɗauri ga zuciyoyinsu. Wani lokaci Allah ya ce iz qamu, lokacin da sun ka tsayu gaban wannan sarki Daqyanus, da labari ya zo mai cewa ga yanda suke, ya kiraye su, ya tattauna da su na cewa yanzu ba za a yi sauri yanke hukunci gare su ba, su ta yi su sake shawara, su ta su sake shawara. Kuma an ka nemi dalili, hujja ta wannan aƙida da sun ka riƙa. To da an ka ba su wannan dama shine ga abin da sun ka faɗa. Allah ya ce idh qamu, lokacin da sun ka tsayu gaban wannan sarki.
Na'am.
Wa qalu, sun ka ce rabbuna, Ubangijinmu wanda ya cancanci bauta, rabbus samawati wal ard, shine ubangijin samai da ƙasai, shine Ubangiji na gaskiya. Kuma ku sani, sun ka faɗa ga mutanen garin, ga sarki ga kowa, sun ka ce lan nad'uwa min dunihi ilahan, Wallahi ba za mu kiraye koma bayansa ba, ba za mu kiraye koma bayan shi wani Allah ba. Shi kawai, shi ɗaya za mu kiraye, ba za mu kiri wani Allah wanda ba shi ba. Ai har idan mun karki wani Allah wanda ba shi ba, laqad qulna idan shabaqa, ai sa'ilin nan mun faɗi magana ta ƙetare iyaka ga Ubangijinmu, ta yanda har muna ganin ga wani wanda ya cancanci abota ma wanda ba Allah ba. To kun ga wannan aikin imani ne malam. Imani idan ya tabbata cikin zuciyar mutum, babu shakka shi ga sawa ya tashi cikin mutane ya faɗi magana ta gaskiya, ba mu tsoro ta tare da shi. Ya san Allah shine Allah. Duk sarautar mutum, duk mulkin mutum, wannan ba zai hana maka faɗi gaskiya ba. Wannan kun ga ai kamar irin abin da ya faru ne ga 'yan sihirin nan da sun kai imani. Ku diba barazanar da Fir'auna ya musu na cewa zai yayyanke hannayensu, zai cire cininsu akan saɓani. Ya musu barazana zai rataye su iri yadda aka yi ma tsere, iri yadda aka yi ma tarunna, haka zai rataya su, zai rataye su. To duk wannan bai sa zuciyarsu ta karya ba. Har sun ka faɗa ga Fir'auna sun ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, wallahi ba za mu fifita ka ba akan abin da ya zo muna na gaskiya, ba za mu fifita ka ba.
والذي فطرنا.
Wallazi fatarana, sun ce muna rantsuwa ga ubangijin da ya kaga halittar mu. Faqadi ma anta qadi, duk abin da zaka hukunta gare ka hukunta kai Fir'auna. Sun ka ce ka sani inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, hukuncin ka bakin duniya ne, bakin duniya ne. Da haka duk yanda za ka yi ka yi. Ka diba mutum yana Fir'auna malam, a faɗi wannan magana gaba gare shi, in ba imani ba ka san wane mutum.
إنا آمنا بربنا ليغفر خطايانا.
Ka diba gani. Imani ne. Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyinmu. Na'am.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Sun ga ci gaba suna faɗa gaban dai wannan sarki, kuma gaban wannan mutanen garinsu, mutanen ƙasarsu, ga suna ai musu taro ana kallon iko Allah. Sun ka ce ha'ula ya ƙaumuna, wannan mutanenmu, ittakhadhu, sun riƙa, min dunihi, kuma bayan Allah, sun riƙe alihatan, sun riƙe alloli, ta yadda suke yanke-yanke ga alloli, suke duke-duke, suke ibadodi daban-daban suke yin wannan allolin. To da sun karɓe suna bauta musu, laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, dan mi ba zo da hujja bayyananniya ba dangane da bautar da suke musu? Dan mi ba su faɗi cewa abin da yasa suke bauta ma wannan gumaka su sun ka halicce su? Dan mi ba su faɗi abin da yasa suke bauta ga wannan gumaka ba saboda suke sabko musu ruwa, suke rikasa musu abinci, suke ba su aihuwa, suke ba su lafiya, suke arzikta su, suke shigo musu da dare, suke shigo musu da ini? Dan mi ba su da dan ba zo da hujja bayyananniya ba na cewa bautar da suke musu sun cancanci bauta ne? Shine bi sultanin bayyin. Dan ba zo da hujja mabayyaniya ba? Ya sun ce to ku sani, fa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kirkira ƙarya ga Allah. Ba wanda ya kowa zalunci kamar wanda ya kirkira ƙarya ga Allah, ya ce bayan Allah akwai wani abin bauta. Wannan kirkira ƙarya ne ga Allah, kuma zalunci ne wanda yake zalunci babba, saboda shirka babban zalunci ne da nassa Alqur'ani, inna shirka la zulmun azim, shirka babban zalunci ne. To shi yasa Allah ya ce ba wanda ya kowa zalunci kuma wanda ya kirkira ƙarya ga Allah, ya haɗa Allah da wani, ya ga kuma cewa ya cancanta a haɗa shi da wani. Allah ka kare mu. Na'am.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف، فأووا إلى الكهف لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah ya ce wa izi tazaltumuhum. Wasu ce wannan magana ta Allah ce, Allah yake magana da su. Allah na faɗa gare su, wa izi tazaltumuhum, ku tuna lokacin da kun ka ƙaurace ma su mutanenku, wa ma ya'buduna, da abin da suke bauta. Wasu ka ce a'a, tsakanin su ne yanzu sun tserike suna cikin kogo suna tattaunawa junansu domin su ƙarfafi junansu. Wani kun san haka ne mummunan suke, duk inda suke suna ƙarfafa junansu da mi? Da imani, suna ƙarfafa junansu. To shine suna faɗa wa junansu suna cewa idza itazaltumuhum, ku tuna lokacin da kun ga ƙaurace mu mutanenku, wa ma ya'buduna, da abin da suke bauta, illa Allah, nan illa Allah kama a ce min dunillahi, kuma bayan Allah. Wasu ka ce kuma nan illa bi manzalati ghairillahi kenan, sai zan illa Allah wa na ghairillah, da abin da kuke bauta ghairillah, wanda ba Allah ba. To yanzu da kun ka kaurace musu da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, fa'awu ila al-kahfi, sai kun ka zo kun ka tattaru cikin wannan kogo. To kun ga wannan baro su da kun ka da abin da suke bauta, gashi kun tattara cikin wannan kogo, Allah ba zai bar ku haka nan ba. Ai yanshur lakum rabbukum bi rahmatihi, sai Allah ya shimfiɗa muku daga rahmatai, sai Allah ya shimfiɗa muku daga rahamarsa. Bayan wannan wa yuhayyi lakum, kuma Allah zai tanada muku, zai muku tattale min amrikum, cikin wannan al'amarin naku Allah zai muku tattalin mirfaqa. Ya ce mirfaqa, suna cewa asbabur rizqi, ma'ana wani sabab wanda za ku ta sanadiyar za ku samu arzikin duniya ko lahirarku. Duk wanda ya riƙe Allah baya tabewa, duk wanda ya riƙe Allah bai tabewa. Wallahi ba ta yiwa ka baro haramun saboda jin tsoron saba ma Allah ne ka baro ta, kuma Allah ba zai baka abin da ya hita ba. To saboda yaƙinin mu ne, rashin yaƙinin mu ne malam yasa muke wahala. Sai ga mutum gashi ya baro haramun, ya san haramun te, imani ya zaburo, sai ga ka abin nan bai kamata ba, sai ga ya bar shi. Ya san haramun ne ya bari, ya dogara ce ya san shi Allah ba shi ke yi. To kwana ɗai, kwana biyu, shiru, kai sai ce kai lamarin ga ko ƙarshenta ya kusa cin jarabawa, ya kusa ya kai da samun cin jarabawarsa, amma sai shaidan ya zaka ya bata mai tunani, ko shaidan na mutum ko shaidan na aljani. Ƙarshen ta wani zaka ce mai to wani ƙana ka baro abin nan, kana ganin kai kaka kenan wallahi abin nan ba waɗa ma duniya garar gani ha dole sai da abuwa ka ƙarshen ta sai mutum ya koma, ko ba haka ba? Yasa in cikin ma'aikata an ka mutum yana kyautatawa, yana abin nan kyautata adalci, to wallahi in ba Allah ya mai tsaye ba ko sai ya koma yanda iske mutanen nan. Iya iske suna yan dubaru, suna dan cin hanci da rashawa, suna dan abin nan biyo hanyoyi na zalunci na haram. Wallahi kala yana musu wa'azi, kala yana ce musu ku ji tsoron Allah, to ƙarshen ta ya fi su, sai sun bishe shi. Kala yana gani a kawo kuɗi ana abin nan, ana me ake ce karo caka, ana rarrabawa ko kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka, kai ashe ustazu ne ko, to bari ba kala ana yi ba kaya wata ya ce kai ai iska da komai shiga ta. Kaga an koma ruwa, an koma ruwa. Wallahi duk abin da ka kaurace ma saboda jin tsoron Allah, daure ya hankuri, wallahi sai Allah baka abin da ya yi shi. Saboda in ka koma kamar kuma ka muna zato ga Ubangiji na, kamar ka muna zato ga Ubangiji na, ka ce Ubangiji na baro kaza kuma lamarin gan ba ka muna komai, mun dai ma koma duk abin da za a yi ayi. Kaga wannan musiba ce. Shi duk abin da za ka bari na ka bar shi, inda ka bar shi na saboda haramu ne, saboda jin tsoron Allah, to ka dawwama akan wannan, kaga abin da Allah zai maka. Kuma kar ka sa shakka ko da cikin rayuwarka, ko da kar ka sa shakka. Ka ji abin da wannan matasa suke faɗa. Tun da kun ka baro mutanen ku da abin da kuke bauta, da abin da suke bauta wanda koma bayan Allah ko, yanzu gashi kun zaka kun cikin wannan kogo, ba komai ya tattara ku cikin wannan kogo, imanin ku ne da Allah. To Allah sai ya shahida muku rahamarsa.
Sai Allah muku tattale na samun rahama daga gare sa, na samun falalatai, kuma Allah zai ba ku mafita, zai ba ku ku riƙe sabab hanyar da za ku samun tsira duniya ku da lahira, ku samu arzikin duniya ku da lahira. To haka ne al'ada ta Ubangiji, duk wanda ya siffanta akan wannan siffa, to haka shi ma Allah zai mishi. Ashe mu bar shakka, mu ɗebe shakka dangane da Ubangiji. Shakka a cikin lamarin Ubangiji shi yasa ba mu samun cin nasara. Wallahi kar ka yi shakka cikin lamarin Ubangijinka. In ka bar abu saboda haramu ne, kar ka waiwaya mishi. In ka mutum kyauta ta alkhairi, kar ka komo wannan kyauta. Dogara da Allah, ci gaba ga yadda Allah zai maka. Amma rashin dogaran mu kaga yana shi ke wasa da hankulan mu. Allah ya kare mu. Na'am.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To suna cikin wannan halin sai Allah ya kaddare su da kwana. Allah ya buga kwana ga kunnan su kamar yadda muka yi bayani. To wata karama ta Ubangiji, suna cikin wannan kogo sai Allah ya kaddari duk idan rana za ta hito za ta faɗo, sai sai amfani da wannan ranar domin amfanin jikinsu. Shi ne Allah ya ce watar shamsa, kana ganin rana, idza talat, yayin da ta hito. Rana idan ta hito, to Allah bai sayya saitin ƙofar wannan kogon ba gab da rana, saboda an ka sayya wannan kogon gab da ranar, to ranar tana iya ta musu illa. Wasu kuma fahimta su, a'a, idan ranar ta hito gab da wannan ƙofar kogo ne, amma saboda karama ta Ubangiji Allah bai bar ranar ta yadda za ta iya yi musu aibi ba, sai Allah ya karkatar da ranar. Kuma idan za ta faɗuwa, lokacin faɗuwar rana, kun san har yau idan kana saitin rana in za ta faɗuwa shi ma yana cutar da kai, saboda hajan nan shi za ka yanzu in ka kama hanya za ka yamma, in daidai lokacin da rana za ta faɗuwa ne, kaga hajan nan yana cuta ma ko wani lokaci sai ka sa wani abu ka tare. To haka idan za ta faɗuwa za mu ganin sai kuma Allah ya sa ta karkata ta yadda ba za ta cutar da su ba, saboda karama ta Ubangiji. Shine Allah ya ce wata shamsa, kana ganin rana, idza tala'at, yayin da ta hito, tazawaru, sai ta juya ta zagaya, ai tamilu, sai ga ta dan zagaya, ta dan juya, an kahfihim, ta ɓangaren kahfin da suke ciki, zata yamini, ta ɓangaren dama, sai ga ta karkata zuwa ga wannan kogon nasu ta ɓangaren dama. Allah ya ce wa iza gharabat, haka kuma idan za ta faɗo, Allah ya ce taqriduhum ay tusibuhum, sai kuma ta dan samar da su, sai su dan amfani da ita ranar, za ta shimal, ɓangaren hagu kenan, lokacin hitowarta za su umfana da ita umfanin da ba zai cutar da su ba. Haka in za ta faɗuwa za su umfana da wannan dan hajan nata umfanin da ba zai cutar da su ba. Allah ya ce wahum fi fajwatin minhu, kuma lokacin suna cikin wannan farfajiya. Shi yasa Aliyu Sabuni, Allah shi mai rahama, ya ce kai wal ghardu, abin da ake nuhi da wannan aya, anna shamsa, rana lokacin hitowarta, la tusibuhum inda tulu'iha, ba za ta samar da su ba irin yadda za su cutuwa da ita lokacin hitowarta, wala inda gurubi, haka lokacin faduwarta ba za su cutu da ita ba. Allah ya tsara yadda lokacin hitowarta ba za ta cuta musu ba, haka lokacin faduwarta ba za ta cutar da su ba, kuma suna cikin wannan kogon. Allah ya ce zalika min ayatillah, ai wannan ma daga cikin ayoyin Allah ne, wannan daga cikin ayoyin Allah ne. Kadiba yanda Allah yake kula da waliyansa, yanda Allah yake kula da waliyansa. Inda lokacin hitowarta Allah ya barta gab da kogon nasu, za ta cutar da su. Ba ku gaba ko ɗakin iyalinka ko ɗakinka in dai gab da hitowar rana ne, ai kaga yana cutar da abin ko sai an ta dubaro dubaro ta sanya riduna ta ɗan abin nan, saboda in rana ta yi saiti gab da wannan bakin ƙofa, kuma nan na mutane suke suna iya cutuwa da ita ƙwarai. To haka in za ta haɗuwa kuma. To amma su kadiba yadda Allah ya musu. Shi yasa Allah ya ce wannan daga cikin ayoyin Allah ne, dan ka san lalle waliya Allah ne. Allah ya ce mai yahdillahu, duk wanda Allah ya shirar da shi, fa huwa al-muhtad, shine shirye. Allah ya shirar da mu. Allah ya ce wa may yudlil, duk wanda Allah ya kaddari bata gare shi, Allah ya kaddari bata gare shi, wannan falan tajida lahu waliyan, ba za ka samu gare shi ba waliyan, wani majibinci, murshida, wanda zai shirya shi akan daidai. In Allah ya kaddara batan mutum, ba wanda ya shirya da shi. Ta yadda idan Allah ya kaddara shirya ga mutum, ba wanda ya yi batar da shi. Allah ya shirya da mu ya Allah. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shirya. Na'am.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
To ga su Allah ya karantar da cewa wahum fi fajwatin minhu, suna nan cikin wannan farfajiya ta kogo. Kaga ko tunda suna cikin kogon, Allah ya kira wannan wurin da suke farfajiya kenan, idan aka biyo ma ana iya gane su. Mun gane ko? Ana iya gane su. Shi yasa yanda Allah ya shirya wannan al'amarin nasu, Ashabul Kahfi, zaka iya ganin su ga sunan da hili, amma kuma Allah ya sanya musu ƙwarshen da ba za ka isa kusa gare su ba. Allah sai ya saya musu wani ƙwarshen da ba ka isa wurin su ka gano wai hakikanin su wane ne annan. Da shi ne Allah ya ce wa tahsabuhum ayqazan, idan ka shuɗe ka biyo wurin da suke, tahsabuhum zaka zata cewa su ayqazan suna holke, saboda duk ɗabi'a ta mutunan da yake holke haka Allah ya ɗabi'antar da kuma suna kwana malam. Ɗabi'a wanda a holke haka Allah ɗabi'antar da su, irin ɗan motsi da ɗan ƙibti ƙibti, ai ga ganin da mutum na holke shi na ƙibti ko? To haka maluma sun ce wata rahama ta Ubangiji ta yadda idanunsu ba za su samu illa ba, suna motsi yadda ka san kibti, idanu suna kibtawa. Ce Allah ce za ka zata cewa suna harke, amma wa hum ruqudun, ta da cewa suna kwana, suna barci, amma kwarjinin da Allah ya saya musu, siffar da Allah ya saya musu, kai zaton kake yi harke ne suke, kuma alhali suna barci. Allah ya ce wa kalbuhum Wa nuqallihim, afwan, Allah ya ce wa nuqallibuhum, muna juyar da su, muna jujjuya su, za ta nemi ta ɓangaren dama, idan sun gajima kwance ta ɓangaren dama.
ونقلبهم.
Allah ya ce wa za ta shimal, kuma haka muna juyar da su ta ɓangaren hagu. Kadiba karama ta Ubangiji, kadiba hidimar da Ubangiji ke ma waliyansa, saboda an ka su ɓangare guda sun zauna nan haka nan, kaga suna iya ɓangaren yana iya cutu ko, amma sai Allah ya juyar da sunan, ya juyar da sunan ta kenan, ko da sun halka daga barci ba za su ciye jiki ba, ko ina lahiya launi juz shekarun da sun kai. Allah ya ce wa kalbuhu, karansu, tare su akwai kare, saboda daga cikin su wannan samaran akwai wanda gudan da an ce sun kamar shi bisa hayya yana kiyo lahiya, ina za goyi, sun ce mai aika jika cikin halin da ake. Ya ce wannan ai ma abin da aƙidar nake akai kenan, da haka bari mai da dabbobi ya to mutum ya mai da dabbobi kawai ya to sun fita. To akwai kare ta da shi. To wannan karan Allah ce wa kalbuhum, karansu, basidun zira'ihi, ya shimfiɗa cinanunai na gaba, bil Wasit, baki wannan ƙofar kogo, irin da siffar kare, irin siffar kare na gari, mugun kare, iri yadda yake tsaya bakin ƙofar gida ya haƙa. Kuma shi ma haka Allah ya bar shi da siffa, in ka to ba za ka zo kusa gare shi ba, Eh, yana ne yana gadin su. Kaga basidin zira'ai, ya shimfiɗa wannan cinan nasa na gaba, bil wasid, bakin abin nan kogon. To kuma ta nan shi yasa annabi ya hane mu wajen sujada, annabi ya ce mu bar shimfiɗa wannan hannayen mu irin yadda kare ke shimfiɗa cinansa. An ka to sujada, kar ka shimfiɗa wannan abin nan, tsince hannunka haka, a ka tashe ta tsaye haka, annabi ya ce haka. Saboda wannan in ka shimfiɗa cinanka hannuwanka haka, to wannan kwancin kare ne, ka ɗaga hannuwanka haka, shine suna ta karantar. To Allah ce cikin wannan halin da suke, law talata alaihim, da zaka ce kai linkaye ka leƙa zuwa gare su. Kun sa akwai ɗan ganin kwam, shi wani duk da ke sai ya ganin kwam, shi dai ganin kwam har da ma faɗi shi kai bar mu tayi mu ganin kwam. A yan kai ganin kwam ba ƙara gani, in dai haka yi ganin kwam to ba ƙara gani. Ka tai ka tambaye Hausawa wanda sun sa Hausa, wanda ada tarihi, mina na kana ganin kwam shike, mina na asalin ganin kwam. Sai ka san da ganin kwamkin nan fa ba ganin ƙwarai na ba. Wani ne adda suna kwam, an gace yaga ana tafiya da mutane, duk an ka biya da mutane ba a komowa da su. Sai ce ka hiya hiya gano mutanen ga, hiya gano ina na aka da su. To shi ma hukum da ya gano bai komo ba. A bai komo ba. Da shi ne ba haushe cewa ganin kwam. In ka ce ganin kwam za ka ba za ka labari ba. Dan shi ma kwam da ya ta yi ba bai ka labari ba, sai dai a ba labarin shi. To ganin kwam bai da alkhairi. To shi ne Allah ya ce lawai talata Lawai talata alaihim, da za ka ce kai linkaye zuwa gare su, Allah ya ce lawallaita minhum, za ka juyo minhum daga barinsu.
minhum. Na'am.
Allah ya ce firaran, kuma za ku juyo a guje. Wala muli'ta minhum, kuma za a cika zuciyarka minhum ta ganin da ka yi musu, siffar da ka gane su nan, Allah ce za a cika zuciyarka da ru'uban tsoro. Ganin su da ka yi a gwada masu kawai, ina ran nan ba za ku wallahi ba, sai zuciyarka ta fak fak. Wannan duka mene ne? Kariya ce Allah yi. Tsoro za ka yi, ba za ka ma ƙara koma ba. Balantana ka kire wani ka ce to mu tai, balantana wani ya tilasta ma ce to mu tai, gani ina nan ka ta tsoro, to mu tai. An cika zuciyarka da tsoro ta sanadiyyar su, ba za ka koma ba. To shi yasa sai Allah ya tsare su iya shekarun ga. Sai al'amari sai Allah, al'amari sai Allah. Allah ya sa haka ne Allah ya mana da ƙasar mu Nijar. Duk wasu shedanu da sun ta zuwa abin da za ce wu, kuma wallahi ma zalika Allah bi aziz. Kai tabbas ma ba waki hakan da Allah ya muna. Dan mu Nijar mi gare mu na kayan tsaro da komi, amma saboda muna da Allah ke yasa duk wani mai son shigowa ƙasar gaba iyawa muna tare da kare Allah in Allah ya yarda. Da haka mu kyautata zaton mu ga Ubangiji. Yanda Allah ya ma ashabul kahfin ga ya saya musu kwarjini, wasu ba su iya shigowa wurin su sai da an kai shekarun da an kai. To Allah mu haka Allah zai mana, ko he da yanda ya musu ma. Mu kyautata zaton mu ga Ubangiji. Wallahi duk turawa duk su game kai babu abin da sun ga iya. Wallahi ba abin da sun ga iya. Saboda wanda ya riƙe Allah a ya riƙe madogara.
Gaskiya.
Ka riƙe Allah ka huta. Amma da yawan mu shakka a cikin zuciyarmu, wallahi mu ɗebe shakka game da Ubangiji, mu ɗebe shakka game da Ubangiji. Haka ji abin bakin ciki wa mutum na cewa kai wani tura wannan ba iyawa da su, dole sai an haɗa kai da su, wallahi wa wannan ka muna zato ga Ubangiji. Shi ne ya faru zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi sun ka yanke alaka su da Yahudu. Abdullah bin Ubay bin Salul an ce shi yanke alaka ta shi ma da su, ya ce na khasha an tusibana da'ira, an ka yi rayuwa ba da su ba, talauci ya zo ya mamaye mu. Kaga mina yake wai ba iya rayuwa da su. To har yau suna nan ba iya rayuwa, su ganin su ba iya rayuwa sai da tura, sai da Yahuda, sai da wani iri. Kai musulmi ai su ne abba su iya rayuwa sai da kai.
Gaskiya.
Wallahi su ne abba su iya rayuwa sai da kai.
Tunda ya gwada ta gwadi.
Su ne abba su iya rayuwa sai da kai. Amma kai rayuwa kai na kai nasu. Saboda duk abin da suke samun duniya albarkacinmu ne.
Albarkacinmu ne Allah ke musu komi. Na Bahaushe da ce albarkacin kaza ne kadangare ga shan ruwan kasko. Ta sanadiyar muna komi Allah ke musu. Amma haka kuma kana cewa wai ba mu iya rayuwa sai da su. Annan mu ji tsoron Allah fa. Wasu magunguna da muke faɗi ba su da kyau fa.
Gaskiya.
Ubangiji baya son su. Ba mai kima a wurin Allah kamar musulmi. Ba mai kima daraja a wurin Allah kamar musulmi. Eh? Amma haka mai da kanka baya, haka kaskantar da kanka, haka ga wani ya hika, kai da an ɗan gatan Allah.
Gaskiya.
Ai mu ji tsoron Allah wallahi. Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyinmu.
Amin, amin.
Na'am.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Saboda me?
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم.
Na'am.
ولن تفلحوا إذا أبدا.
To Bahaushe ya ce komai ya farko yana da ƙarshe. Ashabul Kahfi suna cikin wannan halin har shekarun ga yi lokaci yayi wanda Allah zai tayar da su. Shekara 300 har da shekara 9. To shine Allah ya ce wa kadhalika ba'athnahum. Haka ne dai sai mun ka tayar da su lokaci da yayi. Allah ce tayar da su da mun kai liyatasaalu bainahum, domin su yi tambaya wa junansu. Suna tashi sai shakka ta shiga cikin zuciyoyinsu na cewa ko eske wai dan kwancin gada mun kai, ko eske yanda muke tsammani na, ko eske yanda muke tsammani na. Wannan tun gabanin su hito ne waje su ga yanda gari ya ba da kala, su ga yanda mutanen sun ka ba da kala. Suna cikin kogon ne suke tambayar junansu, wai kam labistum, wai iya wani lokaci muke nan? Shi ne Allah ce qala qa'ilun minhum.
Na'am.
Sai mai faɗa daga cikin su ya faɗa, ya ce kam labistum, wai iya wani lokaci muke wannan wuri? Wai ko iske yanda mun ka ce nan na da maraice da mun shigo kakin dare shi ko? To sai sun ka ba shi amsa. Qalu, sun ce labisna yawman. To ba mamaki mu yi ini ɗaya, ba mamaki mu yi ini guda wurin nan. To an ce sai wasu sun ka leƙa waje sun ga ga rana can ba ta waɗo ba, sun ce a ba da yau ne, rabi na wani ɗan ɓangare na ini na mun kai. To sai Allah shagaltar da su ma daga wannan tambaya. Yanzu ba ma wannan tambaya da muhimmanci ba, yanzu sun tashi Allah ya kaddare su da jiyuwa. Yanzu a yi ta zancen abinci, ba ce ana ta kai. Eh, duk ba wai tattauna a gaba gare su ba, yanzu dai abinci, abinci, abinci suke so. Ƙarshe sun ce ƙalu, sun ce rabbukum a'lam bima labistum. Zan ta ce rabi ini na ko ini guda, su wasu ma suna da shaka, a bar ilimin ga Allah, a bar ilimin ga Allah, a bar ilimin ga Allah. To nan da suke cewa a bar ilimin ga Allah, kenan kai da kake cewa ini guda ko kai da kake cewa rabi ini, abin ma ba lalle bana ayi shi, ba lalle bana ayi ini, ba lalle bana ayi rabi ini. Yanzu a bar al'amarin ga Ubangiji. Yanzu dai abin da ya kamata, fa ba'athu ahadakum bi warqikum hadhihi, ku tayar da ɗayan ku bi warqikum hadhihi, da wannan kuɗin naku, wanda wancan lokacin nasu kuɗin su na azurfa ne, azurfa kamar yanzu yan kuɗaɗen mu haka, yan biyar biyar, yan goma goma, yan ɗari ɗari kin ga haka. To su nasu na azurfa ne, kuma kowace kuɗin da yanda ga lambobin dai, kowace an san ko nawa ce, kowace an san ko nawa ce. To shine sun ce ko iza ɗaya gare mu da wannan kuɗin namu Ilal Madina, zuwa cikin gari, shine ilal Madina, mu aika cikin gari ya taya so mana abinci. To haro imanin nan da sun ka kwanta akan sun tashi da shi. Shi yasa sun ce fal yanzur, amma yayi dubi, ayyuha azka ta'amin, mafi tsarkin abinci, abinci mafi tsarki shi ya kamata ya so abin nan ya zo musu da shi. Falyatikum bi rizqin minhu, sai ya zo muku da arziki daga abincin, ma'ana ya zo muku da wani abu na arziki minhu nan na ɓangaren abincin nan, tunda azka ta'ama an kace fal yanzur ayyuha azka ta'ama, shi dibi wani irin abinci ne ya tsarki. To dai dibi wani abinci ne ya tsarki, tunda dama abinci ɗayan itace, abinci su rogo, su dankali, duk ana kiran shi mi? Ana kiran shi rizq. To duka dai kala abincin nan wanda yake mai tsarki, to falyatikum bi rizqin minhu, ya zo muku da irin shi. Yalla mun fahimci da ma'anar ko? Irin shi zai zo muku, ba ku damu dole sai mai daɗi ba, a abinci dai wanda yake mai tsarki. Shi yasa malama sun ce kadiba aqida wannan matasan nan da sun ce ayyuha azka ta'am, abinci mafi tsarki wanda ba za a yanka ba, saboda sun san mutanen su mushrikai ne, ba su cin ma yankan su. Yalla mun fahimta, a abincin za su musu wanda dai bai shahi yanka ba, wanda za a kama su ci su yi magani yiwa. Amma ga sharadi sun ce mai wal yatalattaf, iya ta ya bi a hankali, shine wal yatalattaf, abin nan wal yatalattaf, ya bi a hankali, ya tai a hankali, dai ya tai da garaje a ganin shi a abin nan a sabe shi ko kar ya tai da garaje a kame shi. Kuma ko da a kaddara an samu cin nasara an kama shi, to wala yash'iranna bikum ahada, kar ya nunna ku da wani dai. Kun gano wannan haɗin kai? Ko da ya ta an samu cin nasara gare shi an kama shi, to kar ya yi nunne, kar ya ce ga abokanan shi can, duk abin da zai faru da shi ya faru da shi, kar ya nuna su. Saboda sun ka ce innahum iya zaharu alaikum, su waɗancan mutanen in sun ka bayyana gare ku, ma'ana kun ka bayyana gare sun ka gano ga ku, to wallahi sun zaka yarjumukum, jehe ku ne za su ta yi, aw yu'idukum fi millatin, ko su mayar da ku cikin millar su ta kahirci. In ko sun ka mayar da ku cikin millar su ta kahirci, walan tuflihu idan abada, har abada ba za ku samu rabautuwa ba, har abada ba za ku samu rabautuwa ba. To bari mu karanta dan abin da ya sawaka cikin dan taƙaice hitowa shi da yayi, irin yadda ga abubuwa sun canza.